Ce hada sahabiyul jalilu, wannan sahabi mai girma mai darajan, kana tirban li rasulillah salawatullahi wa salamu alaihi, ya kasance aboki ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tsaransa ne a babin shekaru. A babin shekaru bai ba wa manzon Allah shekaru da yawa ba, kuma a tasowar suna yarinta abokin Annabi ne. Yau makana sabiyain, malai ce lokacin da suke ƙanana abokin Annabi ne. Ya durjani fi shi'abi Makkata, haka suke kai kawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zirga-zirgan yarinta a cikin layuka da kwarurruka da lunguna da saƙo na garin Makka. In an ga sun yi nan suna yara, za ga shi da manzon Allah, a gansa a can ma za ga shi da manzon Allah. Da aka taso wasu abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne tun suna yarinta, saboda bai ba manzon Allah shekaru da yawa ba. Wa kana akhan lahu min ar-rada'i, kuma dan uwan manzon Allah ya ta ɓangaren shayarwa. Mace ɗaya ta shayar da shi, bayan shi kuma ta shayar da manzon Allah. Haythu taghadhaya min thadin wahid, malace ta yadda gaba ɗaya su biyun an shayar da su daga mama guda. Kaga wannan ya ƙara danƙon alaƙa da zumunci da ƙauna da ke tsakaninsa da manzon Allah, saboda maman da manzon Allah ya tsotsa, shi ma Sayyidina Hamza ita ya tsotsa kafin manzon Allah ya tsotsa. Da kaga akwai maman wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Hamza sun yi tarayya wajen gina jikinsu lokacin da suke kana da wannan maman. Da haka Annabi Sayyidina Hamza ya sha wannan maman wannan matan ya gina jikinsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi ya sha wannan maman, Annabi ya gina jikinsa da shi. A lokacin da galibi idan mace ta haifu ba ta sha ɗanta da kanta galibi, musamman ma ɗan fari, saboda kunya da suke ji a ce kin haifa haifuwan fari kin cire mama kina ba wa yaro. Ba irin matan da yanzu kake gani ana musu aure gandan gandan ba ne a zamanin da. Mace zaka samu shekara ta 9, 10, 11, 12, 11, 12 ta haifu. To tana ganin da kunya tana cire mama tana ba wa yaro da kunya. Da haka daga ta haifu aka wa yaro wanka, kamun ta haifu da mata ya bukin din mai shayarwa, sai a ba wa macen da za ta shayar a yi jingari ta ake biyan ta, idan an yaye sai ta ɗauko ɗanta. Haka ake yi. Kuma galibi sukan ba mutanen ƙauyuka ne saboda yaro ya koyo yare fiyo da babu mix a cika. San yare ya fi ƙarfi a ƙauye akan birni, an gane? Wa kana yattasilu bihi bi awthaqi wasa'ijil qurba, kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗamfaruwa da shi mafi ƙarfin ɗamfaruwa ta kusantaka. Abu biyu ne ya haɗa shi alaƙa da manzon Allah. Abu na farko, ɗan uwan Annabi ne, na ji dan babban manzon Allah ne. Abu na biyu kuma sa'ansa ne, tare suka tashi, sai zama wannan abin ya ƙarfafi alaƙa da ke tsakanin Sayyidina Hamza da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalikum huwa Hamzatu bin Abdul Muttalib. Malice wannan mutumin da muka yi shimfiɗar takensa shine Hamza ɗan Abdul Muttalib. Ammur Rasulil A'zam, baffan manzan Allah ne, daga cikin manzannin ma manzan da ya fi kowane manzo girma a wajen Allah. Wannan ba ja. Dukkan wani annabi ko manzo a bayan manzan Allah yake. Manzala ya ce ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Manzala ya ce ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam, ba alfahari nake ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Haka Ubangiji ya ga dama, wasu sashin annabawan, wasu sashin manzannin ya fifita su akan sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi kololuwan daraja a dukkan annabawan Allah. Wa sayyidu shuhada'il muslimin, malice kuma shine shugaban dukkan wasu shugabanni da suka yi shahada a cikin addinin musulunci.